Rahotanni daga yammacin Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da cewa wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da manyan makamai sun kai hari kan ƙauyuka huɗu a jihar Tillaberi, inda suka yi artabu da mayaƙan sa kai da ke taimakawa wajen kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa maharan sun mamaye ƙauyukan guda huɗu da daddare, inda suka buɗe wuta ba tare da ƙaƙƙautawa ba, lamarin da ya janyo mutuwar akalla mayaƙan sa kai 25, yayin da wasu kuma suka jikkata. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce an tilasta musu tserewa daga gidajensu domin tsira da rayukansu, yayin da suka bar kadarorinsu da gonakinsu a baya. Hukumomin tsaro sun ce sun tura ƙarin dakarun soji zuwa yankin domin tabbatar da tsaro da kuma farautar maharan. Gwamnatin Nijar kuma ta nuna alhini kan asarar rayukan da aka yi, tare da yin alkawarin ƙara ƙaimi wajen kare fararen hula daga sake aukuwar irin wannan hari. Masana harkokin tsaro na ganin cewa yawaitar irin waɗannan hare-hare a jihar Tillaberi na da alaƙa da matsalolin kan iyakoki da kuma yunkurin ƙungiyoyin ta'addanci na faɗaɗa ikon su a yankin Sahel. Sun kuma yi kira ga ƙasashen yankin da su ƙara haɗin gwiwa ta fuskar musayar bayanan sirri da kuma ƙarfafa tsaro a kan iyakoki. A halin yanzu dai al'ummomin yankin na ci gaba da rayuwa a cikin fargaba, yayin da ƙungiyoyin agaji ke kira ga gwamnati da ƙasashen duniya da su taimaka wajen tallafawa mutanen da suka rasa mahallansu sakamakon hare-haren. Wannan rahoto ya nuna cewa matsalar tsaro a yammacin Jamhuriyar Nijar na buƙatar matakai na gaggawa da kuma haɗin kai domin kare rayuka da dukiyoyin fararen hula. Sahura Usman, FVM Hausa International.